Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Wannan shine darasin mu na 10 a cikin jerin darasin mu na koyon WordPress. Dan haka a darasin da ya gabata mun riga mun yi a nan muka tsaya, dan haka za mu koma a inda muke bayani za mu yi installing na plugin. Dan haka za mu je mu yi installing na plugin ɗaya guda ɗaya da ya rage ba mu yi installing ba. So da haka gashi nan za mu zo install plugin. So gashi nan plugin da bai yi installing ba wannan ne, shine Yoast. To don haka me shi Yoast, me amfanin sa? Wannan shine asalin search engine optimization din. Za ka an damu da search engine optimization. Da haka hankali hankali bayan ka gane menene blogging da WordPress, za ka gane me amfanin wannan, za ka san cewa lalle wannan darasi na da matuƙar muhimmanci mutum ya gane shi kuma ya installing waɗannan plugin din domin su taimaka masa website ɗin sai ya samu traffic da ranking sosai a abin nan search engine. Sai da haka a nan gurin za mu yi install. Kafin mu yi activating, bari mu koma asalin wajen post ɗinmu mu sake nuna proof. Ma'ana muna yin haka ne saboda mai kallo ya fahimci ina ma aka dosa, ko kuma ya fahimci kowane aiki ga kowane abu ga aikinsa, ba dan wai mu yi gaggawa mu yi mu wuce ba. So haka abin da za mu yi a nan gurin shine, idan ka zo post, bari mu je posting, new post, bari mu add new post. So kamar yadda muke gani, idan muka ce za mu sauka ƙasa a new post, babu wani abu features, gashi nan wannan ɗinmu ya ƙare, gashi nan mun sauka ƙasa ba wani features ko sai iya wannan wanda muka installing na abin nan Ocean Extra Team. To gashi na can ƙasa bai kama, ya kamata a ce mun ga wasu abubuwa SEO wani abu ko. So don haka shi wannan amfaninsa shine gashi nan idan ka sa title, great title, zai gaya maka. Don haka bari mu koma asalin WordPress ɗin ɗayan can wanda muka yi installing, bari mu koma shi mu nuna amfanin shi wannan SEO ɗin. Bari mu je mu wani posting da muka yi. Yawwa, misalin kamar wani posting ɗin da muka yi, gashi nan a nan gurin, gashi nan ya nuna mana me, ya nuna kore nan, ya nuna kore good kenan, nan ma ya nuna kore good, a nan gurin ya nuna mana kore. Amma in ka je wajen posting ɗin naka kai ba za ka ga ma koren ba. Misali babu shi, gashi nan posting ɗin da aka yi, gashi nan babu wannan abin nan ɗin, babu wannan koren, baya nuna maka cewa kore ne. So amma a nan gurin fa idan muka zo nan misali, gashi nan ya nuna mana kore, ya nuna mana green green. So don haka wani lokacin zai nuna mana green, wani lokacin zai nuna mana red. Gashi nan wannan duk ya nuna mana green green green. Ma'ana me? Ma'ana SEO a nan wannan website ɗin yana da kyau. Wannan kuma readability ne, karantawa ne, turancin yayi ko bai yi ba. So da haka wannan da turanci ne shi yasa ya nuna maka wannan. Wannan kuma SEO ne, abin nan keyword ɗin da kai abin nan a kansa, kai posting a kansa, zai nuna ma analyzing gaba ɗaya. Wannan good, wannan kuma poor. Wannan turancin mu ne poor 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 poor, turancin ya ɗan yi tsauri wai suka ce, shi yasa ya nuna. So amma wannan ba shi ba muhimmi ba ne, wannan shine almuhim. So da haka abin da mu fara yi a nan shine bari mu je mu yi editing wannan. Misali ku ga wannan posting ɗin. Gashi nan WordPress versus Blogger, everything you need to know. Gashi nan WordPress versus Blogger, everything you need to know. WordPress versus Blogger, everything you need to know. So a nan gurin in muka zo ƙasa, gashi nan in ka zo nan title ɗin namu da muka yi amfani da shi, wannan title ɗin gashi nan mun yi amfani wannan ɗinmu analyzer, SEO analyzer, abin nan headline analyzer, kun ga ya analyzing ya nuna mana mai 880 wani abu percent. So don haka a nan gurin in ka zo nan gashi nan, nan gurin ya nuna kore, gashi nan SEO, SEO kore, ma'ana SEO, akwai SEO a wannan article ɗin da muka rubuta. So don haka da wuri zai samu ranking. So a nan ƙasa, nan ƙasa ina, okay, idan muka zo nan ƙasa, muka zo nan ƙasa, kun ga abin da nake faɗa zai nuna muku a wancan gurin babu. In muka zo ƙasa, to in muka installing, muna installing za mu samu wannan. Muna installing wannan Yoast ɗin, gashi nan Yoast ya fito a ƙasa. A nan gurin ya nuna mai SEO, gashi nan SEO good, kun gani wannan readability good, ma'ana ja kenan, kore kenan. So a nan gurin gashi nan zai baka dama in ka zo ka taɓa nan gurin, tun daga nan ya ce maka title ɗinmu is good, length na rubutunmu gashi nan word 800 da wani abu is good, key phrase sublime is good, key phrase slug is good, previous use abin nan key phrase was not used, gashi nan meta description is good, gashi nan waye waye, gashi nan is good, komai is good good good. Anan abu ɗaya ne kawai ya ce mana mai ba good ba, ya ce key phrase introduction you. Wannan ba shi da wani abu tunda har ya riga ya yi analyzing. Dama an ka riga ka kai kamar 70 ko 80% kai na aikin ka mai kyau da ka samu ranking. So wannan shine amfanin Yoast ɗin nan, zai taimaka maka kana rubuta title. Misali yanzu ba ya nuna mana title a nan is good ba, title is abin nan, title width is good ba. To bari mu je mu goge title ɗin ku gani. Misali, bari mu goge title ɗin gaba ɗaya. So amma kafin mu goge ya kamata mu yi copy, sabida muka dawo kawai mu yi pasting shi wannan title ɗinmu na asali da muka goge. So kamar yadda muke gani, gashi nan, bari mu copy shi ko kuma ma mu ɗauke shi, bari mu ɗauke shi. So gashi mun ɗauke title ɗinmu, bari mu koma can ƙasa ku gani. Kun ga SEO mu ya nuna me? Kun ga ya nuna ba good ba ko? Saboda me yasa ba title? Ya nuna good ne amma me ba very good ba. Gashi nan ya nuna ja. So bari mu sake goge wannan, bari mu sake goge wannan. Kun ga muna goge abu ɗaya a nan gurin, ya nuna mana me? Ya nuna mana ja kwata-kwata. So wannan shine amfanin shi wannan analyzer ɗin, gashi nan. So Blogger, yawwa, key press ɗinmu daidai ne. So a nan gurin in muka zo nan, where is, okay, nan ya buɗu kenan, bari mu ɗauke shi. Mun ɗauke shi title ɗinmu. So a nan gurin ya ce mana gashi nan, kun ga ya nuna mana cewa me, where is our title? It a title with it, please creation SEO title. Kun gani ya ɗauke, ya ce mana a nan, kun gani shine na ƙasa title amma babu. Amma bari zuwa mu mayar. To zai dinga taimaka ma ne in baka yi abu daidai ba, zai riƙa ce ma a'a, ba za ka samu SEO ba. Kana posting zai ce ma za ka samu SEO, zai riƙa taimaka ma. Kun gani ga title ya zo. To wannan daga cikin amfaninsa shi wannan abun nan Yoast ɗin kenan, amfaninsa kenan. Sannan don haka bari mu je mu yi activating amfanin Yoast. Don haka ka je ka yi activating a WordPress ɗinka, ko da ba za ka yi aiki da shi a yanzu ba, ko ba za ka gane ba. Don haka shi man Allah da za mu yi cikakken full darasi guda ɗaya a kansa, yadda ake rubuta content da yadda za ka yi in matsala ya baka, ga yadda za ka yi in Allah ya yarda bayan mun gama darasin WordPress gaba ɗaya. So da haka ina tsammanin abin da za mu je mu yi, sai mu yi installing wannan shi da yadda ake saita shi. So muka zo sai mu ci active. So kana activating zai kama ka fuska kamar haka, gashi nan, you have successfully installed SEO, Yoast SEO. So abin da zaka fara yi nan, sai ka ce start first time configuration, sai ka danna shi. So kana danna shi zai kama ka fuska kamar haka. Abu na farko da zaka fara a nan gurin, kana abin da zaka fara a nan gurin, sai ka zo ka danna wannan dashboard ɗin. Ka danna dashboard, zai ce maka waya da, sai ka zo features, sai ka duba features ɗin, bari mu gani. Ok, to in ka gan shi ka tabbatar gaba ɗaya a haka yake, sai ka bar shi a yadda yake. Integration, no integration, sai ka je web master tool, web master tool. Wannan web master tool ɗin yawanci Google AdSense idan kai requesting sukan baka, in suka ga babu, akwai babu ba yi verifying web, za su ce maka contact your webmaster to webmaster. So yana daga cikin abin da yake dan bada matsala. Don haka ka tabbatar in a WordPress ne ka saita wannan webmaster tool ɗinka. So ya za ka saita nan gurin? So gashi nan ya ce maka Google verification code. So abin da za ka fara yi a nan gurin, sai ka danna wannan, sai ka danna gashi nan Google Search Console a nan gurin. To kafin ka danna, sai ka danna abin nan, gashi nan in new tab, ya kama fuska kamar haka. Abin da aka fara yi, sai ka ce gashi nan, sai ka zaɓi head tag, sai ka kwafe wannan. In ka kwafe shi, sai ka kwafe shi. In ka kwafe shi, sai ka zo nan, sai ka koma shi asalin baya ɗin webmaster tool ɗinka, sai ka zuba shi. In ka zuba shi, sai ka yi mai, sai ka danna saving. Bayan ka danna saving, ya ce maka save, nan ya ce maka save, sai ka koma webmaster tool ɗinka, sai ka danna verify.
Kun ga ya nuna "good job", gashi nan. Shikenan, mun riga mun seta shi a Google Search Console, mun seta komai da komai mu ya hau, sun verifying automatically. So don haka me zamu yi? Shikenan, mun riga mun gama seta SEO abin nan ɗin mu, Yoast ɗin mu. So don haka nan gurin baka buƙatar ka taɓa komai, kawai abin da zaka yi sai kai cancel, ka koma baya. So me ya rage maka? Ka riga ka gama installing duk wani abin nan plugin mai mahimmanci da ya kamata, sai dai akwai wani plugin da kai kake so ka yi amfani. So da haka mun riga mun gama setting da ya kamata. Yanzu me ya rage mana? Yanzu abin da ya rage mana shine yadda za ka yi posting ka samu SEO. So da haka yadda za a yi posting kuma abu ne mai sauƙi. Gashi nan mun gani yadda ake yin posting. Za ka zo post ne, ka danna add new. To abin da za mu yi kawai, in Allah ya yarda, ina ga anan ya kamata a ce mun gama darasin WordPress da ya kamata duk a ce bayanin da ya kamata a ce mun yi a WordPress mun riga mun yi shi. So da haka akwai bayani da ya kamata ba mu yi shi ba na yadda za ka ƙara girman rubutunka da waye da waye. So da haka abin da mu fara yi anan shine sai ka zo nan, ka zo website ɗinka, view website, sai ka je website ɗinka. So idan ka zo website ɗinka, me ya kamata ka yi a nan gurin? A nan gurin kana buƙatar menus. Akwai menus da ya kamata a ce mun sa shi a nan gurin. So don haka dole za mu koma baya, muka koma baya, gashi nan user, za mu zo tool, gashi nan appearance, yawwa, za mu zo appearance, ga appearance nan gurin. Sai ka zo me wannan widget ne, in ka zo nan menus, sai ka danna menus. So a menus ɗinka gashi nan, ka danna menus zai baka dama kai creating menu. Sai ka ce main menu, sai ka rubuta main menu a nan wurin, sai ka ce mai top bar ko kuma main bar, sai ka sa main, gashi nan main menu, sai ka danna create. Idan ka danna main menu zai ce maka to ka zaɓi wannan page nawa ne, sai ka zaɓi page mu. Iya page biyu muka creating. So don haka abin da za mu yi, bari mu je mu ƙara creating wani pages. Sake creating wani pages. So muka zo me page namu, mu ce policy, mu siya policy, privacy policy, policy, misali policy. In ka so duk abin da ka gana ma ka ƙara sawa, saboda muna son bi sauri mu creating pages. So don haka sai mu sake komawa, sai mu sake creating a new another, mu ce contact us, contact, misali contact page, sai ka creating contact page. Amma in ka zo creating, duk a ƙasan nan zaka sassa duk information ɗinka, contact ɗinka da za a yi ma duk a ƙasan nan. Kawai ni na creating pages ne saboda a ga menus ɗin yadda za su fito. A nan gurin za ka iya sa contact ɗinka da komai a ƙasan nan kenan, ƙasan page naka. So don haka misali ma bari mu sa kawai, bari mu sa 0 kaza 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 kaza, shine za ka iya contacting ɗin mun shiga ma za mu gan shi a ciki. Sai kai updating, mun yi updating, sai mu koma baya, sai mu sake creating wani pages. Bari mu sake creating wani page guda biyu. Misali mu ce labarai, misali in mai labarai ne ko labarai, mutum mai labarai ne, pejin labarai kenan misali. So a taƙaice mun riga mun yi creating pages. Bari mu je mu refreshing wannan. So kun ga muna refreshing, gashi nan ya kawo mana me, ya kawo mana ga sunan adadin pages ɗinmu. Ko sai mu je mu danna labarai banda contact us, saboda contact us ba ma so ya zauna a nan, ba ma son ya zauna a nan gaban, a nan gurin. Bari mu koma home page. So ba ma son ya zauna a ina? A nan gurin. So don haka abin da za mu yi a nan shine gashi nan. So wannan ya za mu goge shi? Don haka za mu zo mu goge shi daga baya, bari za mu nuna inda za a goge shi, ko da a darasi na gaba ne za mu nuna inda za a goge shi. Yanzu bari mu je mu sa menus ɗinmu, labarai, blog, homepage. Wayannan kawai mu zaɓe su, da contact us, da privacy policy, da disclaimer, da waye da waye, duk waɗannan sai mu kai su wani gefe daban, ko a ƙasa ko a sama, sai mu sa su. So da haka yanzu za mu sa waɗannan kawai, sai mu danna add. Bayan ka zaɓi iya page da kake so ka sa, sai ka danna add. So kun gan su nan anan. So in kana son home page ne ma ya fara zama a farko, sai ka kai shi home page sama.
In kana son labarai ne ya zama na biyu, na uku, sai ka kawo shi sama, sai ka danna saving. So kana danna saving, sai mu koma shi asalin blog ɗinmu. Bari mu koma mu yi refresh. Kun ga ga su nan wannan ɗinmu sun fito, ga su nan menus ɗinmu sun fito, abin nan ɗinmu ga su nan. So da haka za mu je mu ƙara musu girma. Da haka ina tsammanin a nan ya kamata mu tsaya. A darasinmu na gaba sai mu ƙara bayani akan yadda za ka ƙara musu rubutu girma, da yadda za ka ƙara sauran, da yadda za mu goge waɗannan, da yadda za ka sa waɗansu abubuwan da ya kamata a ce mun yi bayani. Ina tsammanin darasin na yi tunanin a nan zai tsaya, amma dole sai mun ƙara darasi ko ɗaya. So da haka a nan nake cewa in baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan kar ka manta ka danna alamar ƙararrawa, domin duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan ɗan uwa, kar ka manta ka taimaka kai danna mana alamar like, sannan kar ka manta ka yi mana share domin sauran 'yan uwan su gani su masu amfana. Hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa. A nan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah, mu haɗu a bidiyo na gaba.